Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, inda kuma kai tsaye zamu fara ne da wasannin sada zumuncin da aka fafata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Smart FC Kutama ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa Superstar da ci 2-1. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Bullet casa Gobirawa ta da ci 4-1. To bari mu tafi ga wasan sada zumunci da dandalin magoya bayan Liverpool na arewacin Najeriya za su fafata domin murnar lashe gasar Premier League na ƙasar Ingila da ƙungiyar tasu ta Liverpool ta yi karo na 20. Wasan dai zai samu halartar magoya bayan Liverpool ne daga sassa da ke nan arewacin Najeriya, kuma za su fafata wasan ne a ranar Asabar 26 a filin wasa na Astet Arena da ke nan Kano. Idan muka leƙa kuwa nahiyar Turai, tuni a iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta mallaki ɗan wasa Mbeumo, kuma ɗan wasan fa zai goya riga mai lamba 19. Kana ita ma dai an cimma matsaya, ko in ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kammala ɗaukan ɗan wasan Victor Gyökeres, wanda a iya cewa fa duka suna yi ne domin shirye-shiryen tunkarar gasar Premier League kaka mai zuwa, inda ita ma dai aka gano ɗan wasa, wato ɗan wasa Hugo Ekitike, ya sauka a birnin Liverpool, kuma zai rattaba kwantiragi ne na tsawon shekaru 6, wanda a iya cewa fa a gasar Premier ƙasar Ingila Liverpool ta fi kowace ƙungiya kashe kuɗi. Sai dai fa mutane suna ta tofa albarkacin bakin su kan sauye-sauyen da ƙungiyoyi suke yi domin tunkarar kakar wasa ta gaba. To masu kallon mu, a nan za mu ce ku su wane ɗan wasa ƙungiyoyinku suka ɗauka? A nan kuma za mu dakata sai wani makon idan Allah ya kai mu.